Sai in yi nasiha ko wa'azi da zan yi da shi. Amma kafin shi akwai hadisin al'imamu Ahmad wanda Abu Zarrin ya ruwaito. Ana zaune wata ran ya ce, ya Rasulallah ausin, manzo Allah kai mun wasiya. Sai annabi ya ce masa, ya Aba Dharr, alaika bi taqwallah fa innahu la mithla la. Ya ce mai Abu Dharri, ina umartarka da ka zama mai tsoron Allah a wasiyar da zama, dan babu abin da ya kai kamar in ce maka ka ji tsoron Allah. Wannan shine wasilci na gare ka. Kamar yadda a suratul al'an'am Allah ke nunawa, tsoron Allah shine dai wasilcin da Allah ya haɗa tsakanin al'umma farko da ƙarshe, shine tsoron Allah. Wala qad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, sai ya ce wa iyyakum an taqullaha. Duk waɗanda suka wuce kafin kuma musu wasiya, haka kuma a ƙur'ani mun muku wasiya, gaba ɗaya ku haɗu ku ji tsoron Allah. Wannan yasa kaga Allah ke ware ɗaiɗaikun annaba ciki har da annabi, yake musu wasilci da tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tu'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Sannan Allah ya kira mutane gaba ɗaya, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum, har dai zuwa ƙarshe. Ku sani wannan wasilcin, babu wasilci da wani zema da ya kai tsada da daraja kamar ya ce ka ji tsoron Allah. Annabi da kanshi ya ce ba wani abu da ya kai a maka wasilci ka ji tsoron Allah. Abu Zarrin sai ya ce wa manzan Allah, na ji na kiyaye. Sai ya ce, zidni ya Rasulallah, ka ƙara mun wata wasiyar bayan wannan, don wannan na ji kuma na kiyaye. Sai ya ce, Abuzar, alaika bi tilawatil Qur'an. Ya ce, ya Abuzar, ina umarta ka kula da yawan karanta Alƙur'ani, fa innahu nurun laka fil ard. Karatun Alƙur'ani wani irin haske ne mai haska kama bawa a rayuwar duniya. Jama'a, idan mutum na kasuwanci ya kula da karatun Alƙur'ani, zai ga haske a kasuwancin shi. Idan ma'aikacin local government ne ko state ko federal, dage ka rinka karanta Alƙur'ani, za ka yi mamakin hasken da za ka riƙa gani na Allah a cikin wannan aikin naka. Idan kai manomi ne, kar ka manta da karatu Alƙur'ani. Sai ya ce masa, fa innahu nurun laka fil ard, sai ya ce wa zukhurun laka fis sama. Sannan karatun Alƙur'ani wata irin taskar arziki ce mai yawa da Allah ke aje ma bawa a can sama inda ba gara ba zago. Ya jama'ar musulmi, wannan gabar ta biyu kanta nake son in ɗan mana wasiya, in ɗan mana nasiha wata ƙarƙashin wannan zama game da abin da ya shafi karatu Alƙur'ani. A wani hadisi yana ɗan tsawo, ban sani ba ko lokacin zai ba mu. Mu sani Abdullahi ɗan Mas'udin yana cewa wanda duk ke so ya gane matsayin shi a wurin Allah, to ya kalli matsayin Ƙur'ani a wurin shi. Jama'a kun gane? Duk wanda ke son ya gane yana da matsayi a wurin Allah, to ya kalli yanda ya ɗau Alƙur'ani. Yau mutanenmu duk wanda zai fito daga gida, yana fitowa da ya haka ya ji ba waya a jikin shi, sai maza ya koma ya ɗauko. To matsayin Alƙur'ani ya kai haka a wurinka? Kana musulmi, baka haddace Alƙur'ani ba, kana fita idan ka ji ba ƙur'ani a jikinka, kana jin tafiyar ba za ta yi ba, za ka damu, sai ka dawo ka ɗau Alƙur'anin hankalinka zai kwanta irin yadda kake ma waya. Jama'a kun gane ko? To idan ka ɗauki Alƙur'ani irin haka da matsayi da girma, to haka kake da matsayi da girma a wurin Allah. Shi yasa da aka tambaye a Shekul Al'abbad cewa ya mutum zai gane yanda ya kamata a ce ya ɗau ƙur'ani irin yanda yake so Allah ya ɗauke shi, ya ce yanda kuka ɗau wayoyinku a yau, yanda kuka ɗau wayoyinku, kana motsa ka ji bata sai hankalinka ya tashi. To sai ka ɗau Alƙur'ani irin haka. Ya jama'ar musulmi, kun gane wannan? To na ce ina so ne zan yi nasiha da wani hadisi na al'imamu Ahmad.
Hadisi ne dogo wanda Samur ɗan Jundub ya ruwaito shi. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, al-Imam Muslim haka yana nan, al-Imam an-Nawawi ma a Riyadus Salihin ya fitar da shi. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo sa, da ya kawo shi sai yake cewa idan a Ƙur'ani da sunna babu wani hadisi da ya magana akan azabar kabari, ba wata aya da ta yi magana akan azabar kabari sai wannan hadisin na Samura kawai, to ya isa kowane irin mutum ya yi imani akwai azabar kabari. Jama'ar musulmi kun gane, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azabul qabri haqq, azabul qabri haqq, azabul qabri haqq, sai da ya maimaita haka har sau uku. Azabar kabari gaskiya ce, azabar kabari gaskiya ce, azaba da Allah ke ma wasu a cikin kabari gaskiya ce. Jama'a kun gane, waɗanda ba su yadda ba su ne mu'tazila da waɗanda suka kama da su masu aƙidu na bid'a. Da Annabi ya maimaita azabul qabri haqq so uku sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Sai da ya maimaita haka so uku, sai ya kalli sahabbai ya ce musu ista'izu billahi min azabil qabr, ista'izu billahi min azabil qabr, ista'izu billahi min azabil qabr. Sai da ya maimaita haka so uku. Da sahabbai sai suka ɗauka Allahumma na'udhu bika min azabil qabr, da sai suka nemi tsarin Allah game da azabil kabari. To wannan hadisi na Samuratu dan Jundub ya zo ne da bayanan wasu matsaloli da al'umma Annabi za su shiga da ke ja a yi musu azabar kabari. Samur ɗan Jundub yake cewa kullum idan aka sallama sallar asubahi, a ɗabi'a ta manzan Allah ya kaɗan yi jinkiri kafin ya juyo kalli jama'a. Idan ya ɗan jinkirta haka sai waigo sai ya kalli mutane. Yakan waigo ta ɓangaren dama, wani lokaci ta ɓangaren hagu. Idan ya fuskance su haka sai ya ce a cikinku akwai wanda ya mafarki? Idan da wanda ya mafarki sai ya gaya wa Annabi mafarkin da ya yi, sai Annabi ya fassara masa mafarkin da ya yi. To kuma dama malamai na fassara mafarki suka ce a tsarin watan ilimi na fassarar mafarki, to ana son da ɗumi-ɗumin shi mutum ya faɗi a yi masa. Saboda idan gari ya waye har ka fita kasuwa ka fara shiga hayaniyar neman kuɗi, wasu tunanuka za su shiga cikin mafarkin da kai za su ɓata, kuma sai ka sa wani abu wanda ba haka ya faru ba a mafarkin. Kuma Annabi ya ce duk wanda ya ƙaryan mafarki ya ce ya ga kaza alhanin bai gani ba, a kabari Allah zai tilasta masa kitsa alkama ko kuma ka ce shinkafa, sai ya kitsa ta ya mai da ita kitso, kuma ba zai iya ba. Punishing ɗin da za a yi masa kenan. Da haka Annabi sai ya waigo ya ce akwai wanda ya mafarki? Idan da wanda ya mafarki sai ya faɗi mafarkin, sai Annabi ya fassara masa gwargwadon yadda Allah ya so. Ran nan an sallama sallar asubahi, Annabi ya waigo ya ce akwai wanda ya mafarki? Da sai suka shiru. Babu wanda ya mafarki a cikin kudu, sai suka shiru. Al'imamun Nawawi ya kawo hadisin a cikin Riyadu Salihina, babu tahrimil kadhib. Duk sai suka shiru. Kaga ɗabi'ar sahabbai ba wanda zai yi ƙarya, tunda ba wanda ya mafarkin, ba wanda ya ce yayi. Amma yau inda liman zai waigo ya ce wa mutane akwai wanda ya mafarki, idan da aka shiru wani sai ya ga kai zai ce algatu malami na yi, kuma sai ya ƙarya bayan bai yi ba kuma ya ce yayi. Jama'ar musulmi kun gane ko? To mu sani kamin in shiga wannan fassarar mafarkin ya zo da abubuwa iri-iri masu ban tsoro da zami. A wannan zaman sai Annabi ya ce kun ga ko ni a wannan daren da ya wuce na yi mafarki. To kun ga za mu fahimci cewa ashe Annabi na fassara mafarki. To kuma dama ɗabi'ar annabawa ce. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani zai ga annabawa suna da ɗabi'a ta fassara mafarki. Annabi Yusuf shi ya fi kowa shahara yadda Ƙur'ani yana wurin fassara mafarki. Annabi Ibrahim na yi, Ka ji gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi. Wata rana Sayyidina Umar ya ce wa Annabi ne mafarki, mafarkin me? Ya ce kawai ina tafiya sai na ga kaina ya gutsiri ya faɗi ƙasa, da na duka zan ɗauka sai na ga ya gurur yana gudu, na yi ta bin shi in ɗauka in mayar da abuna, kawai sai na ji na farka. Sai Annabi ya ce sheɗan ne wasa da kai a cikin bacci. Wannan algasu ahlamin bai da wata fasara, shirme ne wannan. Amma kaga physically Annabi ya ce in Sayyidina Umar ya shiga wannan hanyar, shedan yana shigowa fita yake, ba sa haɗuwa a layi ɗaya tsakanin Sayyidina Umar da watan shedan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shi ko yayi mafarki. Kun ga Annabi Yusuf hatta wasul yayi da wannan ilimi da Allah ya masa, ya ce rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta wali fi dunya wal akhirah. Sai ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya ce ya Ubangiji, ka bani katafaren mulki. Kun ga Allah ya wa Annabi Yusuf sarauta, ya bashi mulki. Sai ya ce kuma ka sanar da ni fassara ta mafarki. Kai ne mahaliccin sammai da ƙasai, kai ne masoyina na haƙiƙa, anta waliyyi fi duniya wal akhirah. Duk shimfiɗan nan da Annabi Yusuf ya yi, wani abu zai roƙi Allah arziki. Rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta wali fi dunya wal akhirah. Sai ya ce tawaffani musliman. Allah ina roƙon arziki ka karɓe ni a musulmi, sanda zan mutu Allah ka karɓe ni a musulmi. Haka Allah ya mana wasilcin na fa Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Duk inda kake kawai da ganinka kar ka ɓoye kai musulmi ne. Dage ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya karɓe ka a musulmi. Qul innani hadani rabbi, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millati Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Kun ga Annabi Ibrahim shi kanshi ya sallama wa Allah, kuma yana roƙon Allah ya tsare shi daga zama mushriki. Duk annaba haka za ga suna roƙon Allah. Wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah hastafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga wasu iyaye masu Yusuf da sauransu. Shi Annabi Yaqub shine Allah yake cewa am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Sai ya ce wa nahnu lahu muslimun. Lokacin ne hankalin Annabi Ibrahim ya kwanta. Jama'ar musulmi, yau da yawa 'ya'yan musulmi akan wannan matsalar, idan ka hango su maza ko mata sai ka fara tunanin waɗannan 'ya'yan musulmi ne. Jama'ar musulmi kun gane? To idan dai kai ahlus sunna ne haƙiƙi, duk yanda za a yi a hango ka za a hangi kai musulmi ne. Adireshin ka na musulunci ba za ka canza shi ba. Jama'ar musulmi kun gane ko? Alhamdulillah. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan lokaci ya ce musu na.